Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan babban shirin namu da muke kira Ra'ayina. A kuma sunana Isiyaku Babangida Muhammad, kamar yadda kuka sani. A yau muna tare da wani babban bako, shi ma dai ɗan siyasa ne, ma'aikacin gwamnati, hadimin Barau Jibril Maliya, sannan kuma makusancin gwamna Kano Abba Kabir Yusuf. A yau za mu tattauna a siyasance, da kuma za mu tattauna ingancin rayuwar matasa na Kano, da menene gwamnati take tanadar matasan garin Kano wanda suke taka babban rawa a wurin siyasa. Da kuma za mu ƙara gaya wa 'yan uwa da zaɓe na nan matsowa, kowa ya matso kusa da voters card ɗin shi domin ya samu ya je dangwalawa wanda ra'ayin shi yake so.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
A ina kwana, ina gajiya?
Alhamdulillah, Alhaji Isiyaku, ai mun afuwa, an sassamun lokuta ban samu na zo ba saboda 'yan abubuwa da suka ɗan sha kaina.
To.
Amma alhamdulillahi yau gashi mun samu mun zo. To, ina godiya da wannan dama da aka bani.
To, a yau muna tare da Alhaji Mahabub Wali. Alhaji Mahabub Wali, wai wane ne Alhaji Mahabub Wali tashin farko?
Kamar yadda ka faɗa, sunana Mahabub Nuhu Wali. An haife ni a unguwar Yakasai, jihar Kano Municipal. Na yi karatu a jihar Kano tun daga primary har zuwa mataki na university level. So alhamdulillah, kusan zan ce rayuwata kusan gaba ɗaya a Kano na yi ta, though na rayu a Kaduna da kuma wasu some part of ƙasar ma gaba ɗaya dai haka. Sannan kamar yadda ka faɗi cewa makusanci ga gwamnan jihar Kano, yes, quite sure makusanci ne ni na kusa da gwamnan jihar a wajen gwamnan jihar Kano.
Ya kusancin naku yake da gwamnan Kano?
Eh, kusanci ne ba ɗan ƙanƙani ba, kusanci ne mai girma sosai sosai. Saboda mai girma gwamna tamkar ɗa ne a gurina.
Okay.
Eh, sosai kuwa, ɗa ne a gurina, ba wai tamkar ba, ɗa ne a gurina. So wannan shi ne.
To ai kuma mun ganka young.
Eh, ai ka san mai girma gwamna ya isa ya haife ni ma. Eh, amma dai still ai ƙila Allah yana ɗan baka wata 'yar dama da za ka ga duk ƙanƙantar ka wanda ma yayi jika da kai zai iya kasancewa watakila ka same shi ko ɗanka or something of that nature dai haka. Amma shi sauran mutanen gari suka ji sunana Mahabub Nuhu Wali, sun san an ce Nuhu Wali, an san wane ne a wajen mai girma gwamna. Eh, wannan shi.
To ai mu masu kallon mu ba su sani ba, shi yasa mu ma ɗin ba mu sani ba.
To, to, to mai girma gwamna jika ne a gidanmu. That means ina nufin kamar ɗa ne ni a gurina. Eh, ƙwarai da gaske.
Okay. To.
Ɗa ne a gurina.
A kasancewa haka kuma muka ji cewa kai a da, to kafin dai mu je a lokacin da ka je Abuja wurin Sanata Jibril Maliya wanda a lokacin
Ku fa 'yan jarida matsalar ku kenan, ku duk motsin da mutum ya yi ku duk komai kun sani?
A to ai a lokacin abu ne sananniya wanda an san cewa kuna NNPP a lokacin, kuma aka zo aka ji cewa ka tafi Abuja wurin Sanata Jibril Maliya kafin a dawo a haɗe kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na to kuma aka dawo aka haɗe yanzu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So zan so in sani me ya kawo wannan tafiyar taka tashin farko kafin in zo kan maganar kuma da aka haɗe ya aka zauna.
To, To alhamdulillah, abin da yake faruwa ka san, Alhaji Isiyaku, siyasa ra'ayi ce, Ba zumunci ba ce. Eh, siyasa ra'ayi ce, ba zumunci ba ne. Kowa yana da ra'ayin ya ga wane ɗan siyasa ne aƙidinsa suka yi masa, ko kuma a'a, wata jam'iyya ce yake ganin cewa eh, wannan jam'iyyar ita ce ta yi masa daidai. Alhamdulillah, ni gaskiya tun farko siyasar Sanata Barau I. Jibrin Maliya, Deputy Senate President, ni gaskiya siyasarsa ta yi min tun farko. So shi ne babban dalilin da ya sa na zaɓi cewa ni zan tafi wajen Sanata Barau a matsayin kasance cikin hadiman gidansa, saboda siyasarsa ta yi min a yanayin yadda yake taimakon al'umma. Inda za ka je Kano ta Arewa za ka sha mamaki. Ya mai da ya kusan zan ce maka ba gidan da ya zama kogin Jakara, ruwan Jakara, ba gidan da bai ratsa ba. So don haka sai nake ganin to ai ɗan siyasar da duk zai kasance yana taimakon al'umma, al'umma ce a gabansa, to ai ko shine mutumin da ya kamata ka bi. Yauwa, wannan shine babban makasudin tafiya ta gidan Sanata Barau I. Jibrin Maliya. And alhamdulillah, wallahi da na je wurinsa ya karɓe ni hannu bibbiyu sosai. Don akwai wani abu da ake cewa wai VIP treatment ko? To an bani VIP treatment a wajensa.
Lokacin kafin su haɗe da gwamnati.
Lokacin da na je Lokacin kafin a yi wannan haɗewar kenan. Maganganu sun yi yawa sosai gaskiya, kasancewar kusancin da aka gani tsakanina da gwamna, irin kusancin da ke tsakaninmu, amma me yasa na bar wannan, na tsallake na bar shi na tafi wajen wani abokin adawa? Zan iya ce maka kaga kamar yanzu shi ma mai girma gwamna ai yanzu yana ina? Yana jam'iyyar APC yanzu. Ka gani, zan iya ce maka na je yi masa sharar fage kenan. Na je na share masa hanyar ne tukunna kafin shi ya ƙarasu. Gashi yanzu ya zo muna tare.
Amma bai ji haushin cewa ka riga shi zuwa wurin, ka riga shi shiga cikin 'yan APC ba?
While gaskiya ya ji zafin haka saboda Alhaji Isyaku, ko kai ne a ce irin kusancin da ke tsakanina da shi a ce na watsar da shi na tafi wajen abokin adawarsa, ko ni ne sai abin ya ɗan yi min ciwo. Eh, sai dai kawai dai ka ce za ka yi controlling. Eh, kuma in ka fahimci abin za ka fuskanci cewa siyasa ita ra'ayi ce ai, ba wai zumunci ba ko kuma wani abu makamancin haka.
To Alhaji
Kuma shi kenan sai ya kasance duk mun zo mun tattare a waje ɗaya kenan duka dangi. Dangin mu aƙalla a ƙasar mun fi mutum 10,000.
Gabaki ɗaya.
Aƙalla da ke gaya ma, aƙalla a ƙasar mun fi mutum 10,000. To shi kenan duk sai mu zo mu tare a jam'iyya ɗaya. So shi yasa shine wannan shine babban makasudin da na ga cewa to ai in har that means kenan in har jam'iyyar NNPP ta gama mulki, mu family mu an gama mulki da mu kenan. Zan maka wani misali da wasu daga cikin gidaje na 'yan siyasa na jihar Kano. Kamar gidan Alhaji Sule Garo, gidan su Deputy Governor kenan yanzu, Alhaji Murtala Sule Garo. Gidansu zan iya ce maka in har za a ci gaba da siyasa a jihar Kano, siyasa ta kai in za a yi shekara 100 ana siyasa a jihar Kano, ba gwamnatin da za ta zo a ce ba ɗan gidansa a cikinta. Saboda a kowace jam'iyya suna zaune, kowace jam'iyya suna ciki. Akwai ɗan familin nasa a ciki. To, kuma wanda ina da yaƙinin cewa zai wahala dangin wannan dangin nasu su fi dangin mu yawa. Shikenan sai mu zo mu tattaru a waje guda?
To, honorable, ina son na ji a yanayin da ƙasa take tafiya yanzu.
Na'am. Na'am.
Kuma kasancewa kai makusancin gwamna ne. Menene ra'ayinka akan yadda abubuwa ke tafiya a ƙasa yanzu?
Well, gaskiya ba ra'ayina zan faɗa maka kai tsaye ba, zan haɗa maka har da ra'ayin mutanen gari. Saboda kusan zan ce mu duk abin da muke yi, ko kuma in ce maka abin da nake yi, gaskiya ni na fi tunanin menene al'umma zai daɗaɗa musu, menene zai faranta musu.
To, kamar su me kenan?
Gwamnatin tarayya kake magana ko a'a kana magana akan gwamnatin jihar Kano? Idan muna magana akan gwamnatin tarayya ne, gwamnatin tarayya akwai abubuwa da dama wanda gaskiya za mu ce mutanenmu na arewa ba sa jin daɗi. Yes.
Me yasa ka ce haka?
Saboda abubuwa da dama, duk wasu capital projects da za ka gani ana yi, za ka tadda su ba a arewacin Najeriya ake yin su ba.
A ina ake?
Yawanci za ka ga a kudancin Najeriya ake yi.
Kamar su Calabar?
Yawwa, kamar su Calabar, Lagos, Calabar da sauran garuruwan kudu ɗin nan yawanci.
Lagos, Calabar Express.
Sannan and manya-manyan ma'aikatu da muke da su a nan wanda suke na a arewacin Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauke wasu ma daga nan arewacin Najeriya an fara mai da su kudancin Najeriya. So wannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke ƙona wa mutanen mu rai. Kuma sannan ɗan ƙanƙanin abu yana faruwa a can, za ka ga gwamnati ta yi intervening a ciki. Gwamnati ta sa hannu a cikin abubuwa in suka faru a kudancin Najeriya. Ban sani ba ko don wayewarsu da tamu ba iri ɗaya ba ce. Yanzu now in muka kalli maganar harkar banditry ɗin nan da ake yi, an kashe aƙalla a ƙasara mutanen da aka yi kidnapping da wayanda aka kashe a nan arewacin Najeriya. Ƙaramin takadiri za mu ce aƙalla mutum 3,000. A kudancin Najeriya mutane gaba ɗaya mutum 100 ne da 'yan motsi fa aka ɗauka. Amma duk gaba ɗaya duniya ta ɗauka cewa ana kidnapping. So kaga wannan mu mutanen arewa gaskiya muna da lack of awareness. In na ce lack of awareness, ina nufin wayewar kai, wayewa ta zamani. Wanda ya kamata a ce kuma mu farga. Idan ba mu farga ba, wallahi 'yan arewacin Najeriya har a ƙare Najeriya har Allah ya tashi duniya.
Ba Kana ganin ba laifin state governments ɗinmu ba ne?
Eh, in zan gangaro maka kan wannan.
Okay.
Ina yi maka magana ne yanzu akan mu mutanen arewa.
A shine nake tambaya kan wannan abubuwan da kake lissafowa.
Na'am.
Na rashin cewa ba a kula da arewa sosai. Ba ka ganin irin hadda irin sakacin gwamnoninmu na arewa yake kawo haka?
Well, zan iya yadda da haka saboda ai idan da a ce suna yin abin da ya kamata ɗin gwamnoninmu na arewa.
Yadda za ka yi koko haka ɗin ne?
No, haka yake.
Kana ɗan uwan gwamna ne.
No, ba wai dan a'a.
A ka ce za ka iya.
A'a, ba wai dan ina da alaƙa da gwamna ba ko kuma ina ƙoƙarin kare gwamna ba ne.
Eh,
A'a, ina magana ne akan cewa gaba ɗaya ina magana arewacin Najeriya.
eh.
Most especially Katsina, Zamfara, Gusau, haka dai garuruwan da suke ta fama da wayannan matsalolukan. Kaga yanzu zan iya ce maka in aka ko da yake ba na son in kare nawa da yawa.
A Kano muna zaman lafiya.
Yawwa.
Kano muna
Kano da zarar matsala ta faru an ji mai girma gwamna yakan sauri. Ministry ɗinmu da muke da ita ta internal security suna ƙoƙari su ma. Nan da nan za ka gani da zarar gwamna ya ji wani abu zai tura, nan da nan za ka ji abu ya ƙare. And alhamdulillah mun gode wa Allah da Kano Allah ya ba mu bayan Allah ya wayan da Kano ba komai ne yake riƙe da Kano ba face addu'a. Manya-manyan bayan Allah sun yi wa Kano addu'a, so duwa irin wa'annan masifuffukan mun san cewa ba za su zo mana nan ba. Amma gaskiya akwai sakacin gwamnoninmu na arewa. Saboda ai inda sun so a yi tackling abin a daƙile shi a garuruwansu ne. Kowane gwamna a jiharsa shine number one citizen. Duk abin da ya ce a yi a wannan jihar tasa fa dole fa sai an yi.
Yanzu nan alal misali, yanda nake zaune yanzu a nan, sai mai girma gwamna ya ce a yau ɗin nan baya son ƙarfe 3 ta yi ba tare da an kawo ni ba. Ka san duk inda nake sai an zaƙulo ni? So wannan magana dole gaskiya matsalolin na gwamnoninmu ne gaskiya. Gwamnonin Arewa gaskiya za mu iya cewa ba su da kishinmu. Mu mutanenmu ne kawai.
Ba ka ganin laifin APC ba ta da hannu a cikin?
Well, ai abin ya wuce lissafin kai tunanin cewa party. Ya fi ƙarfin wannan. Ba magana ce ake da ta party ba, magana ce ake ta gwamnati. Kowace jam'iyya ce, in a yau ka kafa jam'iyya ka zama shugaban ƙasa ko ka zama wani mai mukamin gwamnati, ai babu zancen a ce wai jam'iyyarka. Ka tashi daga maganar jam'iyyarka. Ka fahimci abin da nake magana yi. Kamar yanzu yanzu yanda muka yi wannan haɗewar da aka yi da gwamnan jihar Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya. Haɗe wannan da muka yi da ya shigo jam'iyyar APC aka haɗe gaba ɗaya. So ina ga a iya nan za ka ɗan fahimci cewa akwai wasu 'yan canje-canje da aka samu a jihar Kano. Ka fahimci wannan?
Na ci gaba ko?
Na ci gaba. And kuma very soon akwai empowerment. I think portal ɗin ma yanzu an riga an buɗe cewa gwamnatin jihar Kano za ta yi empowering ɗin matasa.
Ba an buɗe portal?
Eh, an buɗe portal, ban, amma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari zan yi muku sharing link ɗin. In Allah ya yarda sai a ku duba a dai nuna sauran mutane.
Wannan empowerment ɗin da gaske kake ko dai irin dai a siyasance dai kake ba mu labarin?
Ba magana siyasance ba ce gaskiya. Wannan empowerment ɗin akwai shi don because magana tana nan ma ta yi nisa. Until last week ma mai girma gwamna ya sa a yi wannan ɗin. So ni babban abin da ya fi damuna yanzu a jihar Kano, Alhaji Isiyaku, ba komai ba ne face matasa. Harkar ƙwace, daban nan da ake yi, da harkar shaye-shaye. Na zauna da group of matasa da dama don har su Ɗaurayi Ciranci duk na shishiga na ɗan ga group of youths. Za ka iya zuwa, za ka je ka samu matasa aƙalla a ƙasara. Za ka iya samun kamar mutum 20 a can, mutum 20 a can, mutum 20 a can. Duk suna zaune ba su da abin yi. So yanzu wannan mutumin da ba shi da abin yi, da Allah me kake tunani zai yi? Yau ya tashi yana jin yunwa. Ko kuma a'a, shaye-shaye yake so yi. Me yake jawo shaye-shayen ne? Rashin abin yi ne. Sannan an ce za a yi empowerment. Duk empowerment ɗin da ake yi, in ka lura, in ka tsaya ka kalla, za ka gani ba wai wani empowerment ba ne. Saboda goro ma wanda ba shi da iyali yanzu ka ce ka ba shi, ka yi empowering ɗinsa, ka ba shi ₦200,000, wai empowerment. Wai ne? Dan ba empowerment ba ne, wai ne. Dan wannan bai zama empowerment ba, ka ba shi kuɗi ne da zai je ya kashe ya dawo maka nan da sati ɗaya.
Tunda kuna da kusanci da gwamna, ai za ka iya gaya min.
Eh to, akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda ba maganganu ba ne ba, na'am.
Na matasa.
Eh, to.
Shi na ce to tunda kai dai makusancin gwamna ne, ba shi shawara ko?
Makusancin gwamna ne ni, amma idan an yarda da cewa za a karɓi shawarar kenan, ko kuma ina da hanyar da zan iya zuwa in je in samu gwamna kai tsaye in ba shi shawara. Wannan shine magana ta gaskiya.
Shi mutum yana
Mutane sun sani cewa mai girma gwamna sanda ya zama gwamna ya tara mu gaba ɗaya dangi, ya roƙe mu kamar yadda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, ya ce wa 'yan uwansa ba ruwansu da harkar gwamnatinsa. Mu ma mai girma gwamna ya tara mu ya ce mana ba ruwanmu da harkar gwamnati. To saboda haka alhamdulillah duk sai muka ɗauke hannu gaba ɗaya daga harkar gwamnatin. Ba ruwanmu da harkar gwamnati.
Dukkanmu alhamdulillah, yawancinmu ma'aikatan gwamnati ne mu. Siyasa kuma wannan aikin gwamnati bai hana ka kai siyasa ba, illa iyaka in ka ce za ka yi takara ne, to sai ka ajiye aikinka sannan ka yi takara. Amma kana da dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka faɗi cewa ga ra'ayinka. A Sanata Barau I Jibrin Maliya, sanda mai girma gwamna ya dawo jam'iyyar APC, ya tara mu gaba ɗaya. Akwai abin da na manta ban gaya maka ba, ko da ke barin gama da wannan tukunna insha Allah. Me ya tara mu duk mabiya bayansa cewa yana son mu ba wa mai girma gwamna goyon baya, cewa yanda muka goyi bayansa cewa za mu yi tafiyarsa a matsayinsa na cewa zai zamanto takarar gwamnansa da yake nema kafin a zo a haɗe. To sai ce wannan gudunmuwar da za mu bashi yanzu mu juya ta mu mai da ita kan mai girma gwamnan jihar Kano.
In ji shi Barau kenan.
In ji shi DSP ba?
Eh.
Eh, abin da ya nuna mana kenan. And kuma mu alhamdulillahi mu sami'ina wa ɗa'ana ne, saboda mu tarbiyyar da muka samu a siyasance kenan.
Amma ku yanzu yadda kake magana kamar ka fi wa Barau biyayya akan yadda za ka wa Abba Kabir Yusuf biyayya.
Na'am. Gaskiya zan iya gaya maka.
Shin me DSP ya ma da gwamna bai ma ba?
Alhaji Isiyaku, akwai wasu maganganu da dama wayanda ba a media ake yin su ba gaskiya. Wayannan personal maganganun mu ne na dangi, na gida ne, maganganu ne na cikin gida.
Ok, amma ka fi son Barau da gwamna kenan.
Yawwa, Amma ba ya ai ba yanda za a aikace mun zan fi son wani da jini na.
A to ai ta yadda kake magana ya Allah bai.
Ba ta yanda nake magana ba. Maganar da nake maka shine ai da ba dan gidan da ai da ba na tafiyar Kwankwasiya ba, na tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf.
No.
Na ajiye ta, na ɗauko waccan imanin waccan siyasa saboda ita ce ta yi mun. Don haka dole sai na ka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koya mun wani abu guda ɗaya, ko kuma in ce ya koya wa danginmu wani abu, ko kuma in ce entirely ya koya wa mutanen duk wani ɗan siyasa ya koya masa wani abu guda ɗaya.
Domin shi.
Abin shine da ya riƙe mai gidansa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, duk abin da kaga cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai a yanzu, zan lissafa maka abubuwan da suka kai shi: biyayya, amana, kana jina? Biyayya da amana da haƙuri su ne suka kai shi inda ya kai yanzu. To don haka wayannan abubuwan sai muka ɗauke su, sai na ɗauke su nima na ce to nima a gidan nawa mai gidan nima zan je zan zame masa abba, abban Kwankwaso, nima zan zame masa nasa. Saboda bana mantawa akwai wani lokaci da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake cewa kuskure ne ma a ce mutum ba shi da abba. Kalmar ba shi da abba tana nufin wasu abubuwa da dama, ba wai abba abba kawai suna abba ba, a'a, me abba ya yi, me abba yake masa. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya aminta da shi fiye da yadda ra'ayi ne na siyasa, kamar yanzu yadda na gaya maka cewa ni ma ra'ayin siyasa ne ya raba mu da ai mai girma gwamna kafin yanzu ya dawo mu haɗe tare.
Me ya raba su? Me ya raba su?
Wanda kuma da a ce an kawo har wannan ƙadamin cewa ba ma tare, ai ba zan yi shi, ai ba zan bi tsagin mai gidana, ni ma zan bi. To amma a'a, mai gidan nawa sai ce mana a'a, yanzu mu dawo mu haɗe, gudunmuwar da za mu bashi mu bashi shi ma.
Yanzu kana nufin, yanzu na tambaye ka a taƙaice.
Na'am.
Kwankwaso ne matsalan kenan, Maliya shine solution kenan?
Ba za mu ce maka.
Tunda yanzu ai ya guje wa Kwankwaso, ya tafi sun haɗe da Maliya. Watan Kwankwaso ne matsalan kenan, Maliya shine solution ɗin kenan.
Ba wai Kwankwaso ne shine matsalar ba, Maliya shine solution ba. Ai mutane ne ma suka kasa fahimtar wani abu guda ɗaya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, in zan rantse maka da girman Allah, Ba zai yi wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso butulci ba. In har ko aka ce ya yi masa butulci, To ai in haka ne sai mu ce to tarbiyyar da ya samu a gidan kenan.
A gidan
A gidan Rabiu Musa Kwankwaso, a gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, in haka ne kenan sai mu ce abin da
Tunda su Ganduje sun gudu su ma.
Ba yanda za a yi, baban gida, ba yanda za a yi fa a ce yau mutum ɗaya ya faɗa abu a kanka, mutum na biyu ya faɗa, mutum na uku ya faɗa, sannan a ce wai kai ne da gaskiya. Ba fa zai yiwu ba.
A me kake nufi kenan?
Yanzu nan an ce ya bar Ganduje, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar, sun samu matsala da Kwankwaso. Sauran duk 'yan takarkaru su Kawu Sumaila, su wane ne, su wane ne, su wane ne da sauransu, duk sun ɓaɓɓalle, sun ce sun bar. Shikenan sai a ce da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine mai gaskiya kenan, shine ya fi su gaskiya, su ne marasa gaskiya. Akwai wani abin da mutanenmu, matasanmu na jihar Kano, ko kuma in ce gaba ɗaya mutanen Kano nake so su fahimta. Mu kalli Kano a farko.
A ajiye siyasa.
Mu ajiye siyasa tukunna, mu kalli Kano. Abin da nake so ai zan kai ka ai. In muka ce mu kalli Kano a farko, ko sanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar APC, ai maganar da ya faɗa cewa Kano a farko, Kano first.
Kano first, eh.
Kano first. To kaga kenan an ajiye komai, an kalli Kana. Yanzu Allah dan Annabi, baban gida, yanzu alal misali the whole governor, sai aka ce ana ta tsilla tsilla da kai, daga wannan jam'iyyar kun koma wancan jam'iyyar, daga wancan jam'iyyar kun koma wancan jam'iyyar, ai abin kunya ne ai.
Waye abun kunya kenan?
Shi gwamna, in ya har yadda aka yi haka haka da shi, ai ya zama ai abin kunya kenan ai. Kana gwamna, a ce wai yau ka tafi wancan jam'iyyar, gobe ka tafi wancan jam'iyyar, jibi ka tafi wancan jam'iyyar.
Kamar yadda su Kwankwaso
Kamar yanzu yadda su Kwankwaso suke, sun tafi AP, sun tafi ADC, sun bata sun koma NDC. Ya za a ce za a yi ta yin haka? Kuma wannan matsalar ita mai girma gwamna tun farko ya hango, ita ya hango, ya ga cewa to da kuma ya bada shawarwari a kai, an kya saurara, aka ga cewa to ai ba za a tsaya a saurare shi ba. Me ya kamata yi? Sai nema wa kansa mafita, tunda Kano ce a gabansa, shi ba kujeran mulkin ba ce a gabansa. Ya za a yi wa mutanen Kano abin da ya kamata? Idan yanzu nan ina gaya maka cewa yanzu in muka yi maganar, muka ce a maganar muka zo maganar kan family, kan maganar 'yan uwa da sauran 'yan siyasa, in fact zan ce maka wanda suka yi wa siyasar wahala, mai girma gwamna has failed because abubuwan da ake buƙata da dama bai duba su ba.
Ba ganin abubuwan ne suka yawa?
Eh, abubuwa sun yi yawa, amma abubuwa, girman kujerar gwamna ta wuce wasa, Isiyaku. Ko ni yanzu nan da ba wani ba, sau nawa ana nema na yanzu, amma commitment sun min yawa, ban iya zuwa ba. So yanzu kowa, to talk less of governor. Ai akwai abubuwa da ake yi wanda shi ma mai girma gwamnan ya sani. Idan tunda abubuwa sun masa yawa, mun san cewa abubuwa sun masa yawa. Kano ba ƙaramar state ba ce. Ka fahimci abin da nake nufi? Ai akwai waɗanda za ka sa representatives ɗinka a kowane irin guri, waɗanda za su kula maka da harkokin Waɗanda za su kula maka da harkokin danginka da sauransu.
Wanda suke kai ba sa kyau.
Ka fahimci abin da nake nufi? Da sauran 'yan siyasa da amma alhamdulillah mun ga ya dan fara wasu 'yan gyare-gyare, don na ji kwanakin baya ya ba wa 'yan akwati, ya ba su kuɗi da filaye, and ya suke da suna, ƙungiyar mahauta ma an ba su wani abu, su ma an yi empowering ɗinsu. So duk wa'annan, so yanzu za mu ce mai girma gwamna yanzu ya dan fara gyara wasu abubuwa.
Yanzu ma abu.
Amma akwai abu ƙwaya ɗaya ni yanzu wanda shine ma babban abin mamakin. Mai girma gwamna yana tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana tare da Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Wa'annan mutum biyun rak da na gaya maka,
Manya ne.
Sun isa magana a ko'ina a Najeriya, ba wai a Kano ba, a siyasa. Kuma sannan sun san yadda ake tafiyar da harkokin mulki. Ba na mantawa, har shi kan shi mai girma gwamna, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya faɗi wata magana, ya ce duk achievement ɗin da ya samu, duk wasu nasarori da ya samu a gwamnatinsa, tare da Abba suka same su. Shi yasa da ya ɗauko mana Abba, yayyo tallan Abba, mutanen Kano suka karɓa Abba. Amma kuma wai sai gashi wani abin takaici, wai ana maganar cewa wai Abba ake so a kayar a jihar Kano, wanda in dai kai ɗan jihar Kano ne, kai ko ba ɗan jihar Kano ba ne, kai yau ka shigo jihar Kano, ka san cewa mai girma gwamna yana aiki. Ko makaho makaho ya san cewa ana aiki a jihar Kano. So me yasa za a ce dan baya tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a ce wai dole sai ya faɗi, sai an kada gwamnatinsa? That means kenan ba Kanan mutane suke kallo ba kenan. Shi ya ce yana kallon Kano, mai girma gwamna Kano ce a gabansa, amma kuma yanzu ana nema a daƙile shi cewa sai ya faɗi, which is not possible.
Ai kuma yanzu ka gama cewa ba abin da ya muku a dangi, kuma yanzu kuma kana kan
Ine maka maganar cewa wannan personal issues ɗinmu ne, wannan personal abu ne na dangi.
Na gane.
Ka fahimce ni? Ba Magana ce ta media ba.
Fahimce.
Kaka damu, kaka damu, kaka damu. Wannan in wannan maganar ce, akwai gabar da za ta zo, zan dawo muku ai, zan zo. Eh.
Kafin ka dawo din, yanzu kana ƙoƙarin ka gaya mana cewa shi gwamna ba dangi ya duba ba, Kano gabaki ɗaya ya damu da su.
Na'am. Shi yasa mu ma muka kalli Kanan gaba ɗaya. In ba haka ba, ba yanda za a ce zan yabi mai girma gwamna.
Nasara A gurguje, saƙonka na ƙarshe da kake matsayinka na jikin gwamna na jini. Eh, menene kaga dai kai dai ba siyasance ba ne. Family kuma na ji daɗin hira da kai saboda ya objective. Akwai inda points ɗin da ka faɗa cewa ba a kyauta ba, kuma inda ka ce an kyauta ka faɗa. Ka fahimce?
Na'am.
So yanzu in a nutshell, starting from yanda ka yi bayani akan kidnapping, banditry, yanda ka dubo tun daga ƙasa na sama har ka zo state level. To yanzu ina son ka yi mana concluding, saƙonka na ƙarshe ga masu kallon mu, menene shawaranka na ƙarshe?
Shawara ta ga mutanen jihar Kano shine mu kalli Allah, mu kalli jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ba inda ya yi failing a Kano, magana ta gaskiya kenan, in za mu kai wa kanmu gaskiya.
Ka ce empowerment.
Eh, ina ai magana yanzu tukun nake dan ɗaukowa.
Ci gaba.
Ba inda ya failing, ba inda ya gaza, magana ta gaskiya kenan. Yan fansho kullum suna nan suna ta addu'a da san barka da sauran abubuwa da duk dai abubuwan. Na gaya maka, ko makaho ya shigo jihar Kano ya san ana aiki. So amma me zan ba wa gwamnatin jihar Kano shawara, ko kuma in ce zan ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf shawara akan maganar empowerment da harkar wannan dabar da ake yi, sace-sacen waya, wane ne da sauran wayannan abubuwan. Abin ba daɗi, magana ta gaskiya. Gwamnati ta san yadda za ta yi tackling abin nan. Empowerment na ₦200,000, 100,000, gaskiya ba empowerment ba ne. Mun yi drafting abubuwa da dama because na zauna da kungiyoyi na youths, sannan kuma mun shiga cikin waɗanda suke da matsalolin nan, unguwoyin da suke da matsaloli. Akwai unguwar da muka shiga, wallahi baban gida, ina jin banda Allah ya taimake ni ma da na tashi aka gaya min ga yadda unguwar take, sai na tafi da wasu 'yan gangs da za su ɗan yi covering ɗina. Wallahi banda haka, to wallahi ina jin da yanzu ba ni da hannu.
Da sai ku tafi.
Da ai da watakila da ko kuma in ce baka da yanzu bana nan, bana duniya ma.
Gaskiya.
Yawwa, dan gani suka yi kamar rainin hankali ne. Sun ce sau nawa ana zuwa ana yi musu wa irin wa'annan tambayoyin, gwamnatin ba ta yi musu komai ba. Ina tunanin ka fahimce ni.
Na gane.
To Ni shawarar da zan ba wa gwamnati, kaga wannan Ministry of Youth ɗin nan ma, Youth and Sport, gaskiya ni zan ce ba ta da wani amfani ba, ba ta da wani amfani, saboda ba wani abu da take, ba wani abu da ake a ministry, ba wani abu, ba wani empowerment da suka yi. Yanzu nan ga acquisition center nan da wannan ya buɗe, Dangote, in ka je ka kalli wajen, very unfortunate wallahi, za ka je ka ga abin takaici, wajen ba kulawa. Wayannan matasan da suka damu mutane da kwacen wayoyi, in aka samu aka yi training ɗinsu, aka haɗa mutumin da yake da POP, zan kwatanta maka irin a waje guda ɗaya ne, a ce ni ina POP, kana yin screeding, kai ka wani yana yin tiling, akwai mai yin fenti, akwai mai yin rufi, kafinta kenan ko? Aka yi musu training, sai aka kama musu shago guda ɗaya da aka zuba musu duk equipment ɗin da suke nema a wajen. Ka fahimce ni? In aka musu wannan, so duk sanda local government ɗin da suke za a yi wani aiki a local government ɗin, ai akwai contract da ake bayarwa. Wayannan yaran da aka koya wayannan ayyukan, aka ba su sana'an nan, aka buɗe musu shago, a ɗebo su a ba su wayannan ayyukan mana, su ma su shigo a yi da su. Ka gani gobe za a sake yin da ba? Ya fita yau ya je ya gaji, ya sha wahala, ya gaji, ya dawo jikinsa ma ya yi lidibis, burinsa ya kwanta ya bacci. Ya kwanta ya yi bacci, ya san gobe yana da wani aikin. Ba yanda za a yi fita wayannan abubuwan, saboda kullum is committed. Amma a'a, sai a zo a ce za yanzu alal misali babura da ake rabawa, babura ba ma'aikacin gwamnati zaka ba wa babur ba wanda zai dan dinga zuba mai yana zuwa office. Ka ba wa mutumin dan siyasa, ka ba shi babur, ya juya yau ba shi da kuɗin mai, jibi ba shi da kuɗin mai. Wasu ma ana ba su ma suna fitowa suke sai da su, ba hawa zai ba, shi kuɗin ne a gabansa. Su kuma yancan yaran da dama daga cikinsu, da dama daga cikinsu wallahi sana'a ce ta hana, ba su da sana'o'in yi ne. Duk zaka ji sun ce musu ba su da abin yi.
Shi yasa suke kwatan waya.
Shi yasa suke kwatan waya, za su je su shaye-shaye, su kwatan waya, ba su da abin yi. Amma yaro a'a, ya san cewa yau in ya fito ga inda zai je.
To baka ganin a wannan Mustapha Kwankwaso, ina ga shi ne wanda da yake commissioner youth and sports ɗin nan.
Eh.
Ko sa wani a gurin ne?
Eh, har yanzu ba a saba gaskiya.
Ba sa ba.
Har yanzu ba a saba tukuna.
To da haka za mu
Har yanzu ba a saba dai tukunna.
Kana da sako na ƙarshe?
Sako na ga na ƙarshe shine, kamar yadda na ce, mu ma ni ma na kalli Kano first. To dan Allah da Annabi, mutanen Kano, mu kalli Kano a farko. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi nasa ƙoƙarin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi nasa ƙoƙarin, Bala Ibrahim Shekarau ya yi nasa ƙoƙarin, sannan kuma yanzu gashi Balaraban gwamna ake cewa ko? Eh, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, shi ma yana yi, yana nema ya mai da Kano wani abu na daban. Su dan Allah dan Annabi, ina kira ga mutanen jihar Kano gaba ɗayan mu, mu ajiye maganar siyasa, ra'ayi da sauransu, mu tsaya mu kalli shin Kanan me take buƙata, Kanan abin da take bukatan ana yin ko ba a yi. Wannan shine shawara ta ga mutane. Da Allah duk mu cire san rai, mu cire cewa sai wani ya ci, in baka tare da wani wai ba za a zaɓe ka ba. Duk qualityn ka ko duk ingancin ka, duk nagartar ka, wai ba za a yi ka ba in baka tare da wani. Kuma duk rashin qualityn ka da rashin nagartar ka, in kana tare da wani wai shine za a yi ka. To da Allah da Annabi, mutane mu ajiye wannan, mu tsaya mu kalli Kanan a farko, meye ci, meye, wani irin abubuwa ne za su kawo mana ci gaba a Kano. Wannan ita ce shawara ta daga mutanen Kano. And kuma ina wa mutanen Kano albishir, bayan empowerment da mai girma gwamna zai yi, Sanata Barau I Jibrin Maliya, duk da Kano gaba gaba ɗayan ta ce constituency ɗinsa ba, ba ita ce inda yake wakilta ba ko? To har cikin ƙwaryar Kano gaba ɗaya, jihar Kano zai haɗa ta, akwai empowerment in Allah ya yarda. Wannan Ko da ke bai ma kamata ma faɗa ba, amma dai tunda dai na faɗa ɗin, to kawai shi kenan.
Wannan dai siyasa kake mana a taƙaice.
Wannan Amma to ai ya ba campaign bane wannan, ana magana ne a ce fage ne na siyasa.
Amma mun gode.
Ai an kira ni ne akan magana ta siyasa. To don haka ko in na shigo ma da magana siyasar, ai ban yi laifi ba ai.
Ba kai laifi.
Yawwa, to don haka Kano, dan Allah dan Annabi mu tsaya mu kalla Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ni har yanzu ban ga wani ɗan takara a jihar Kano da aka tsayar ba wanda ya kai shi.
To, wannan ra'ayinka ne.
Eh.
To, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na Ra'ayina Podcast, a tare da ni Alhaji Mahabub Wali, hadimin Barau Maliya kuma makusancin gwamna, haka ce ko? Ni kuma suna na Isiyaku Babangida Muhammad. Da haka muka samu ƙarshen wannan shirin. Ku sake saduwa da mu a wannan shirin namu na Ra'ayina Podcast. Da Allah kada ku manta ku yi liking, subscribe and follow us on all our socials.
Insha Allah wata ran Insha Allah wata ran zan dawo muku da wasu abubuwan masu dama.
Thank you very much. To shi kenan, mun gode.
Insha Allah, insha Allah an same ni a ƙurarren lokaci.
Mu dai ba ma siyasa.
Yawa, eh, ai ba siyasa ake ba yi.